Masu kallon mu dai da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da mu. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke bin mu a cikin wannan gidan TV na mai albarka, Al'ummar mu TV. A yau za ku gani da Autan Ɗan Bunza da kuma amininsa Ɗan Aliyu Zaki, wanda suka kawo mana ziyara cikin gidan wannan TV a wannan lokaci. Amma kafin ce komai, masu kallo da sauraron mu, ga Autan Ɗan Bunza, wanda Allah ya sa shine wanda a mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, wanda ta'aziyya ta farko, Auta, za mu ce maka ya haƙuri.
Haƙuri sai mai kiwi.
To Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. A yawa, Daliyu ya yi tattaki shi ma tun daga garin Abuja, wanda ya zo jihar Kano saboda amininsa ya zo ya masa gaisuwa a jihar Kano. Bayan haka kuma al'umma da yawa wanda suke ta bugo waya suke ta yi wa Auta ta'aziyya, to alhamdulillahi da yawa na ganin comment ɗin wasu suna cewa ban samu zuwa ba ni ma. To da a yau zuwa goben Allah kan za mu haɗu Auta. To amma yanzu ga Auta Allah ya kashi, wato na kirawo shi don ya zo ya karɓi wani babban sako da wata baiwa Allah ta ce a bawa Auta. Auta, akwai wata baiwa Allah, Hajiyar Ammi, Hajiyar Ammi daga garin Saudiya, ta ce ta nemi maka ta'aziyya. Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya gafarta mata. Sannan kuma ta ce a bawa Auta ₦10,000. Ta ce da Allah ta baka wannan 10,000, gashi a yi sadaka, Allah ya ji kan mahaifiyarka. Me zaka ce wa Hajiyar Ammi da wannan sako da ta baka?
Na gode, na gode, na gode, na ga sako, na gode. Ubangiji Allah saka alheri. Allah saka, na gode, na gode sosai, na gode. Allah saka alheri, na gode Hajiya.
To Hajiya Ami, a Auta Ɗan Bunza ya karɓo wannan sako naki kuma ya ce ya gode da shi da amininsa wato Ɗaliyu. Me za ku ce wa da Hajiyar Ami?
A abin da za mu sai mu ce to mun gode, mun ga sako kuma mun ji daɗin wannan ta'aziyar.
Muna godiya.
Allah saka alheri, Allah ba ta abin Mun ji daɗi saboda abokina maman ta rasu kuma mun zo an yi addu'a uku yau.
Muna godiya, muna godiya. Mun gode, Allah ya saka.
Za kuma addu'a bakwai, za a yi addu'a 40.
Gaskiya ne.
Lokaci yayi.
Eh, akwai mutane da yawa daga ƙasashen Saudiya, wato Togo, Kotono, ga su nan dai wanda suke ta turo ma duniya dai gabaki ɗaya suna ta turo mana da saƙon ta'aziyya ga Auta. Wasu ma wayanda ina ji ba sa lura da rubutun da aka yi ne akai, da yawa suna cewa Auta ne Allah ya yi masa rasuwa, suna ta tambaya. To ga dai Auta, kun gan shi da idon ku, mahaifiyarsa ce Allah ya yi mata rasuwa.
Mahaifiyar ta rasuwa ne, ba ni bane ba.
Wasu ne ba ka san wasu ba su gane rubutu.
Eh, ba su gaya wasu da yake ma ai ka san wasu ba sa jin yaren nan ba, balantana su gane Hausa nan gurin. Sai dai za su ga in dai sun ga an yi za su ce rasuwa ce, to sun san tunda hoton Autan aka gani. To ga dai Auta, mahaifiyarsa ce Allah ya mata rasuwa, muna kuma fatan Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. A Dan Aliyu, kamar yadda kai tattaki kama ka zo jihar Kano, wanda da yawa dai jihar Kano in ba wani muhimmin abu ba ba a ganin ka, to saboda Allah ya sa wannan rasuwa ita ce ta sa ka tako.
A ya za ka ce ban zuwa Kano? Ina zuwa Kano.
A to kana zuwa Kano, a to ai an san kana zuwa Kano, amma yanzu yaushe rabon da aka Dan Aliyu? So ai rasuwar nan ce ta kawo Dan Aliyu.
Na ɗan kwana biyu gaskiya.
To.
Ba yanzu dan Kano ce ka gane. Ana ce mata jami'a. Lokacin da aka yi wahala da. To yanzu ba a yin ta ne ka gane, wanda ba a madaka wanda za a tsaya.
A'a, da Aliyu, da yawa fa mutane suna cewa da Aliyu ka haɗa kitse. Yanzu baka da motsin da zaka yi a da kamar yadda kake yi.
Kai.
Baka tirenin da Aliyu, yanzu ka haɗa kitse, in ka shigo cikin fili a da inda ake cin wahala, ake cin wahala.
Haka ruwa na magani.
A da Aliyu, ai kitsen nan da ka haɗa an ce yanzu minti 20, amma ga dai aminin ka. Yaya wannan magana ta mutane da suke faɗa?
Eh, to ai jita jita ce. Duk wanda yake ganin cewa Aliyu sai ya Sai ya zo.
A ya haɗa kitsen a shigo? Eh.
Eh mana.
Ka ko ba haka ba. Kai ka sani.
Ai harka ce ba ta wasa ba. Da gaske ake yi.
Wasu kuma sun ce wai Dan Aliyu abin da ya sa Kano wai ko ya hango wasu wayoyinsa ne a Kano, ba mu sani ba.
Kai ka taɓa ganin an ce wannan waya ta ne a dambe?
A to ai duk mai dambe akwai waya.
Ni ban
Yanzu dai muna so ka gaya mana waye waya, ka gaya wa duniya ta sani.
Ban da shi wallahi.
Ba ka da shi?
To ni ka in ka iya dambe, na iya dambe, in cizo ka iya, na iya cizo. Yawwa, duk abin da kake yi a dambe na iya.
Ka iya.
Ba abin da ban iya. To ni wani yanzu waye zaka ce min wannan basan dambe da shi, ko kuma an taɓa yana basan yin dambe? In mun taka ka buge ni ma zan buge ka. Ka taɓa jin wani aka ce da Aliyu na da waya? Ni duniya ta ma ban da waya.
To ai da yawa za ga an taka dambe, to waye fi yin samun nasara kan a dambe?
A dambe? To ai ne zan ce ma ta buge ni wata buge shi wani ne ko ba lalle wani ma an yi a dambe Bagon Aleka.
Bagon Aleka.
Bagon Aleka.
Eh, shi ne dai wanda ya taɓa ganin gidanka baka ga gidansa ba.
Shi ne ban taɓa bugewa ba, amma ni ban da zan ce wai wannan ya taɓa A gurin ma da akwai wanda na mera ma ya yanka shi irin su ma.
Ko a gurin haɗa duka? Gurin haɗa?
Kyau ma.
Ya ina ciwo.
To Aliyu, a baya abin da yake ba mutane mamaki, kamar yadda ka faɗa haka, an ga cewa wai Kebbi an ce ba a shigar su a ci su da yaƙi, amma an ga Aliyu wani zubin sai je dan tare a jihar Kebbi, kuma kana yin dambe da Gurmaɗa, amma kuma an ce wasu fa ba su fito ba.
Ni a
Don an ce wanda suke fitowa, wanda kai ba sa fitowa sun fi wanda suke fitowa yawa.
Ya baka sani ba. Ni Kebbi yanzu zan je ni tsuga ni walan gwanki ne, ni kaɗai nake shiga Kebbi. Ko ka taɓa ji sai na je Kebbi na ce da wani? Ni duk wanda ka sani wani gwani na je na iske shi a Kebbi kuma na bashi da Ni mutum ɗaya ne ya buge ni a birnin Kebbi.
Ka ba shi da me?
Kuma shi ma kawai ka san rana ta ɓaci magani bai aiki. Ba ko mai taɓa sana amma in ban da shi ba wanda ya taɓa buge ni a birnin Kebbi. Kuma shi ma ka gane akwai lokacin da ai an sa damban an yi ai damban ba a yi ba, sai an zo za a yi su wasa, sai an zo za a yi sai su wasa, ba san abin da suka kulla ba. Sai rana ɗaya, ranar Juma'a. Ni ba ma ne yin damba ba. Muka zo gidan dambe ba tuyo ba. Sai sani ɗan kan ce ya za ku yi dambe, na ce to an yi ban san da wannan damben ba. Aka ce dole sai na yi dambe. Na ce masa ni ban tuyo ba. Sani gidan kan ne ce in tuyo, muka yi damben nan. Ni na san dai an taka kawai. Shi kaɗai zan ce ma a nan ma ne ya fara buge ni. Sai ne mai kisa shida bai taɓa buge ni ba.
Shi
Babu mutu kwaza sai nan gidan ya taɓa buge. To ni ba shi ba wani ce min ya taɓa buge ni kai ba rama ba. Ni ba so ɗaya ma ka taɓa buge ni a birnin Kebbi.
So ɗaya ka tun zuwan da kake.
Yau mutum nan duk wani gwanin da ka sani ya je na yi dambe kuma da shi. Ba sun tuno wannan baban bai wannan shagon ɗan su. Ana cewa ai ni ban san dambe da shi. Yadda muka yi dambe biyu da shi ba don Allah ya ƙyale ni.
Dalu, an ga cewa akwai wai na dinga wai ba a hannun ki shi yake raba ka da yaro ya da mun kake da dogo mai takasa.
Dogon Ringa.
Eh.
Wala wala. Ka manta Kaduna ma tun lokacin ana damben ba wai yanzu. Sai da kai da muka yi sati muna bakin damben da shi yana so muke na ya kasa yi. Amma mun zo nan Kano mun yi wani dambe. Damben mu ya haɗa ma ne ka ce.
Kai da dogon dinga.
To inda duk inda ba inda ba a yi shi ba. Lagos ma an yi wallahi.
To ya kuke da shi za a ce ko
Eh, na zo nan ajan sanata tawa. Wanda ne dambe uku a ranar na buge ilele, na zo na ƙara yin dambe da dogon suka na kai bugu shi ma na da shi ma muka zo sin muka yi dambe da dogon mai tafasara shi ma na kai bugu na wani. Kana nan amma bidiyon ga duba nan da kana a shi. Amma ni ba shi ya zama mai taba ni ba ma buge ne ba na bugu na kai.
Ɗalibi, ga shi yanzu misali za mu ce a kamar shi a aminin ka wanda aka ga kun ci zamanin kuma kun biyo na yara shi ma kuna ci ana ci ana ci tare da ku.
Shekaru aru aru. Shekaru aru.
Eh, wanda kuma yanzu dole inda za ku zage ku yi a ce abin da kuka yi a baya, dole yanzu sai kun yi da yara sabon jini wanda suka taso.
Ai baka ji abin da Allah ya ce ba, kada Allah ya kawo abin da ya wuce ba. Amma mu muna kimantawa, muna yin bakin gwargwado.
Gaskiya.
Tunda abin da muka yi da bai kamata a ce za mu yi shi ba ta taɓa yiwuwa.
Gaskiya ne. Inda lokaci tafiya yake.
Yawwa. Amma har yanzu kuma da mu ake yi.
To me burin ka a rayuwarka yanzu?
Guri na Allah ya cika man shi. Guri na in bar dan balahiya in rabu da shi ban da wani mikin nan.
Gaskiya ne.
Yawwa kuma
Ka sa rana ne ko da lokaci?
Eh, gaskiya lokaci ya taho.
Ya taho.
Saboda zan ƙara aure in Allah ya yarda. Bayan sallah.
Kana da ta biyu kenan ko ta uku?
Idan rabu samawati.
Eh?
Ta biyu kenan.
Ta biyu?
Eh.
To.
In dai na samu na ta biyun nan Allah ya yarda ni ya dan
To za ka buɗe ƙofa kenan ko aminin ka shi ma zai biyo bayan ka?
Eh, shi ma zai biyo bayan Allah ya To nawa Allah ya ce ai.
Shi ma ta biyu? Haka da huɗu ne.
To ka gani kai ma aka bincika waɗannan gare ka. To ka gani. Eh.
To masu kallon mu, kuna jin mu da Aliyu dan Aliyu Zaki da shi da aminin sa wato Autan Dan Munza. Kamar yadda kuke kallo a Autan Dan Munza dai, saboda kun dai ba za mu matsa masa da magana ba.
A'a, shi ma ya kamata a ɗan ce wani abu, shi ba kuma mana ba, shi ma ya kamata a ɗan ce wani abu.
Tunda dai Auta, yaya dambe? Gashi dai yanzu kai ka yayi ka yayi ka yayi kai ma kuma bataliya tana biyowa bayan ka. Kuma ga yaran ka nan ko ina aka je a ce wai takalmin Autan Dan Munza, dandama Autan Dan Munza, diddiga Autan Dan Munza, ga su nan dai barkatai. Wa auta, wai aka ka tara wannan gayyan ne?
Ba tara su ne ba.
To.
Shi yaro ƙarami ka san baya manta abu.
Haka ne.
A inda muka taso a cikin manya haka wasu suke taso a cikin mu. Yawwa, dole ne mu yaro in dai yaro ne ƙarami a kudu yake ko a gurma ne ko a arewa zai kuka da mu ba. Jos ko ba arewa ne kai ko ba gurma ne kai muka za a cuce ka ba za mu yadda ba. Haka muka taso cikin manya. Yawwa, an riƙe mana yarantar mu sannan mun kula da girman su.
Haka ne.
In dai yaro ne ƙarami ba ta hanyar da za mu cuce ka ba ka da wannan hanyar.
Abun wasu babu kaji, in yaron da muka rena, in dai ɗan nan ba ne shi, sai dai in mutum ne shi ya ce mun ci amanar shi. Amma mu ƙarya ne wai ya ce yaro mun rene shi, wai ya ce mun ci amana, to sai dai in mutum ne. Ko kudu ko gurma da ba inda ban da yaro, ba wanda kuma ban su.
Akwai kuma wanda nake so wanda suka san mutuncin ka, suka san mutuncin ka ce i bari bari. Amma akwai kuma mu namu ɗin Jamus ɗin wanda suke taurin kai. Suna nuna dama saboda Jamus bari ka ji in gaya ma abin da ka sani ba. Jamus yanzu wajen kashi biyu ne zuwa uku.
Ya aka yi suka kasu?
Wallahi tallahi.
Ya aka yi suka kasu?
Da aka ka sani abin da ka sani ba inda a ce lokacin mu domin Allah da muka taso. Da an ce wani bari abu wallahi ya bari wani ya abu i. Ka gane? Ka san wani abu abin da ka sani ba ƴan kallo yanzu suke ɓata ƴan dambe wallahi.
Kamar yaya?
Kamar abubuwa da suke faruwa yanzu ko ba gani.
Shi ne ai kamar a ce ai ka san mai sauraron su ya ce.
Abin da nake gama ita gabar dambe. An san ta dole sai an yi uwar waƙi sannan ake dambe. Ba wani magana wani mutunci kaji mutunci a yi shi bayan hili.
Haka ne.
An zo gidan dambe kawai dambe ne. Dole ma sai an yi faɗa sannan za a yi dambe. Yau in aka zo gidan dambe aka yi faɗa. Kaji za a ce kai yau fa gidan damben nan an yi faɗa to gobe fa ba a san abin da zai faru ba.
Gobe nan ba.
To dole ɗan kallo sai ya zo. To amma yau ɗan kallo sai ya ce shi ya kawo ɗan dambe gidan dambe. Wai ya ce ma ɗan wai ƙungiya wacce sai ɗan dambe ba wai sai dai ɗan kallo ya isa da shi. Kai dai abin burin ka wa a biya ma buƙatar ka.
Ba ka ganin su ake a saita muku rayuwa ku ƴan damben misali wanda ana ganin ana yin abubuwa a baya da wanda suke ba su dace bai zana su a saita muku hanya.
Yanzu misali ai akwai manya 'yan damben na Jamus.
Mutumin da za ku tafi.
Akwai 'yan damben manya na kudu. Akwai 'yan damben manya na Gurmaɗa. Me yasa ba a gayyace su ba? 'Yan damben ba wai 'yan kallo ba. Duk 'yan damben da ka sani tim tim tun ga su nan wanda an isa da su. Sai a kira su. Akwai Dogo Mai Takwasara a Gurmaɗa. Kaga ɗaya kenan. Akwai Garkocin Du. Kaga biyu kenan. Arewa in aka ce Bagon 'Yan Sanda za a ce Ali Kanin Bello, za a ce Autan Ɗanma, za a ce Ɗan Aliyu Zaki. Ko ba haka ba ne ba? Kaga duka ba inda wani samu ba. Sai kuma nan kudu akwai Alin ba da Isaka. Ka gane? Akwai su Shagon Abata mai. Akwai su ɗan Yalan Sikido ga sunan yana suka saboda ka san kudu yanzu misali sun ɗan yi rauni. Ko ba gaskiya ba. Duk ga su nan. Amma wannan majority ba za ka haɗa kai ba gabaki ɗaya sai ka ji wannan abin ya faru, wannan abin ya faru, wannan abin ya
To misali ku kun fara haɗa kanku ku ƴan damben misali da wayannan ɓangarorin da ka faɗa. Kun taɓa cewa wancan ɓangaren da wancan ɓangaren ku zo mu haɗu, ku manyan kenan ba. Ku zo mu haɗu saboda in yara na ƙasa sun yi wani abu mu saita su su bi yadda za su bi. Ana ganin ko kun taɓa yin wannan?
An biyo an baro baɗi ba. Da can 2017 mun ɗan fara haka a Katsina. Lokacin mun squad ɗin wanda muke dambe da su mun ɗan fara wannan entertainment ɗin. Kuma Allah bai ba kawai duk wanda aka zo sai wannan ya buɗe wannan ya buɗe. To mu dai kasan mu da ban Jamus mu gaji. Mu wannan wanda kake so na wanda ko bayan gidan za ka iya ba rana ba wai sai gidan za ka iya taimaka ma. To shi ya ɗauki kai mai suna ne ko kai mai gida ne. Wannan ce mai gida yau da Allah na cikin wata lalura. Ka gane ina cikin wata lalura da Allah ko kuma ban da lahiya amma ban da shi. Dan Allah mai gida taimaka da 2,000 ko 3,000. Ba wai sai kai nawa kashe man 100,000. Kai da kai man bayan ido na 2,000 nan. Na ya ganin mutunci kai za ka zo kashe man 100,000 wallahi.
A da wanda zai baka baya da wanda zai kashe ma 100,000 ka fi ganin.
To ganin ido ne wannan. Wannan kyautar ganin ido ne ba dan Allah kai ba.
To yanzu misali kamar yadda na ma magana a baya ka ce kun ɗan taɓa irin wannan. Me yasa ba ku taho har yanzu da wannan ƙoƙarin da an ga da irin wannan ƙoƙarin da kuke da kawai ƙarashi za a zo a yi muku, amma yanzu an ga cewa misali kamar wannan ya buɗe ya cin wannan ya cin, amma in aka dawo aka ce ai gyara kayanka an ce bai zama sauke mu raba ba.
Wallahi har takarda mun fara yi a lokacin. Sokoto ya so dan abubuwa su ba haƙon ɗan kana lokacin su alumba saka su ɗan Sama'ila su ba haƙon su dinga su nan dai suko su laye ka gane. Sai kuma ɓangaren mu dinga su nan su autan ɗan banza su autan shagon tuwo dinga mu nan dai sa ɗan Aliyu Zaki dinga mu nan ka gane. To abubuwan ne gabaki ɗaya an zo an fara kuma sai abin kuma
ko ka kasa tsaya da ƙafafun.
Ba mu ba ne ba.
Eh to ai
Ai rijista za a yi wanda ka gane dole.
To rijista ai dole sai an samu wani babba wanda zai iya shigewa gaba.
To ai
Kamar kaga kai yanzu ka ce kun fara abin ya durƙushe. To tun da ya durƙushe ba ku samu tsayayye wani wanda zai tsaya muku ba.
Mu samu tsayayye.
Shine yanzu kaga ina tunanin aka samu tsayayyu wanda za su zo su saita muku tafiyar ku inda za ta daidai.
Ai ba an yi ba, ba an yi ba an yi ba. Bari in gaya ma abin da ka sani. Shi wani ɗan litin ba ƙungiya ba ne ba cewa ake dan Najeriya ba wani ƙungiya kamar shi. Amma ni ban ga amfanin shi ba.
Saboda me kace haka?
Saboda ya bai serious ba. Su ƙungiyoyi ba shi ba ne babban su misali. Eh? Na ɗan Sokoto, na ɗan Liti, ina Ɓamɓarewa, ina Ali Zuma, ina Aminu Ƙaura Goje, ina Fiyalu.
Ina gwamna na Mina. Sha'ibu Kaura, Sha'ibu waye, Sha'ibu Soja. Ga ɓanɓarewa. Tun ga sunan ga na Birnin Kebbi. Eh? To me ya sanya a ce wai ku ɗan kallo ku za ku zo ku haɗa kan ƴan dambe, su kuma ƙungiyoyi masu gidan dambe su ba su haɗa kansu ba?
To baka ganin wannan ba ci gaba ne ya zo sabo, wanda idan aka ce wancan ɓangaren daban, wannan ɓangaren daban, aka zo aka ce da jagoranci gabaki ɗaya na sama, kana ganin abun ba ci gaba ba ne?
Abun nan an gaya ma an baro da ba inda a ce sun san wannan abun za su sa wannan irin wannan doka da kake magana. Bari in ma hito ma ɓaro ɓaro tunda ni ka sani tsaye cewa wannan nake. Ko ba haka ba ne ba. Inda ana so a yi wannan abu ba ƴan dambe za su samu ba. Masu gidan dambe wanda su suka kawo ƴan dambe, su suka isa ƴan dambe.
To yanzu ka sani akwai shirin su da su da masu gidan damben ko baka sani ba?
Kuma shiri kuma har yanzu ba mu sani ba.
A to ai misali ta yiwu a ɓoye ake baka sani ba.
To ai kwana ya to hili mu sani.
A ai gwanda ka fara bibiya kai ka tuntuɓa ka san cewa ya abin yake.
Wani bibiya?
Tukunna idan kai bibiya ka tabbatar da abin yaya yake, sai ka fito ka tabbatar da cewa a'a babu wani shiri wanda yake a tsakanin su wanda suke tattaunawa wanda baka sani shi ba.
Kai. Ne duk abin nan ya kwara ya to duniya ta gani babu wani yawan ɓoye ɓoye. Shi ne kawai ba wani magana wai wani abu.
Yanzu da me burin ka a rayuwarka a ƙarshe?
Na kamar me kenan?
A harkar wasan dambe da sauran yara matasa masu tasowa wanda kake me burin ka yanzu a gaba wanda wasu su zo su ci gaba da
Ni na gama burina. Ya abin da nake so kawai ɗan dambe ya san abin da yake. Ya taimaki kanshi ya taimaki ƴan uwan shi. Amma ita damben kace za ka tsaya da girman kai ko kana nuna jiji da kai, mun ga dubunka. Saboda mun ga wanda ake liƙa ma dalas. Kuma dalas ɗin ba ta masa amfani ba.
Dalas ɗin?
Eh.
A ka sani kuwa sai gidaje ya yi waye da sauransu da A to ai ba sai ka zuwa ai akwai sirrin da ake ɓoyewa.
Ya aka ba mu gani ƙasa ba. Ai mu duk wannan Bari in kai ka.
Duk komai ai ba shi ake fitowa ba. In ka ce kuma komai ake fitowa da shi yanzu dan Aliyu da an san ka kai yanzu ka daɗe kana da mu kuma an san duk inda za a ga dan Aliyu za a gan shi fes fes za a ga waye waye san dan Aliyu mai tara. Ai ba sani ba.
Kai. Alhamdulillah.
Yawwa.
Duk abin da kake gani ka gane. An ce ka ɓoye sirrinka.
Ka zo magana ta kenan.
Bari in kai ka.
To.
Amma yanayin ma mutum majority in ka dubi rayuwar shi. Nan ba ne wannan mai kula da kanshi. Kana ganin tsarin shi. In kuma ya dambale ya kuma ya rikice ya koma ɓangaren daban da rayuwar shi wanda bai ɗauko wa kanshi tara da zai taimaki kanshi ba. Daban yake. Mu ba fariya ba. Ni in ma ka gani ba ka ce ni yanzu wannan na yi shi mikin dambe. Mun sha zuwa gari da dama. Za a ce wancan abokin ɗan dambe na ne. Ce a can ɗan dambe ne wallahi. Amma saboda me? Ka gane? Shi bai yarda misali ya ɗan kula da kanshi. Saboda ba lalle ba ne ka san wacan ɗan banza. Saboda akwai lokacin da wacan ɗan banza zai taka dambe da mutum ya kai falawa ya zo. Ban ji wallahi.
Ka san za a yi ta gaba.
Wallahi tallahi sai dai in ta zo. To amma ka san lokaci ba ƙarya ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne. Wani zai ce min akwai wanda yake rantsuwa da Alƙur'ani a ɗan banza ba ɗan dambe ba ne. Sai da na kawo shi na ce ɗan da damunan gurin bari ga mutum ne. Ya ga ya tube muna zuwa ya ga a ɗan banza. A Katsina ni ko wane ne a ɗan banza ya bige. Ya ga a ɗan banza ya bige mun kisa ya ce wa yaron yana ganin shi kamar ba annabi ba amma ya ga ya ce wallahi ɗan nan ba ne. Wallahi tallahi billahi. To abin da sanya ni fuska ta wani gurin ka gane ta bugu. Amma shi bai da ni lokacin ban san kaina ba kawai.
Ba ka kaucewa duka.
Wallahi tallahi. Amma ka gane kuma har yanzu alhamdulillah ba ina zan ce ma ina da makasa. Komai normal ba ta ce da ma haƙuri ba. Ko ban mata a ce da mu.
Eh, amma kai dai a lokacin kana ji da karo kana zaki.
Ina jin da ƙarfi na.
Dukan baka kauce masa.
Lokaci ma na so kawai duk oda ya A mutu kawai.
A mutu kawai. Eh,
Amma yanzu ka ga na san kaina.
Eh, a yanzu kaga dukan ya zo aka janye kenan.
Ya kake haka?
Eh.
Zan tsaya a cin man ne. In su a ce in zo ba kuma ina za a ce a zo ta nan mana an yi rugu an yi rugu.
Auta akwai gurma da kamar su bagon alkawo shi shagon auren tinga a kamar yanzu inda na gasu na musu wannan bidiyo suka ce su ne maka ta'aziya, me za ka cewa?
Wallahi kayan shi ma sabai ni ma sun zo. Bago alkawaji shagawarin tunga babba ma suke cewa dun za su zo.
sauran yara
To kuma nace yanzu domin Allah me yasa ku zo tun da abin da suka ce wallahi ba san ungo. Amma muka ce to normal ne ko da lokaci kuna iya zuwa.
Eh, me za ka ce musu?
Kuna iya zuwa gurin ku ko ba gaskiya ba.
Eh, no.
Wallahi wallahi tallahi, amma alhamdulillah ka gane hakan ma mun ji daɗi.
Saboda ƙasar dan abin da ya faru da ɗan uwanka. Wani ya zo ya ma gaisuwa ya ma abin haka dole mu ji daɗi. A Gurmaɗa ne su da kudawa haka duk mun ji daɗi, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Allah ya saka masa da alkhairi.
To kaga wannan haɗin kan ya yi kyau. Gurmaɗa sun ji abun gaisuwa wanda ya same shi, suka zo su jajanta masa, shi ma su yi masa gaisuwa kamar yadda kuka ga wayannan Gurmaɗa su Bagon Alkawaji suna yi maka gaisuwa, su da muka ta'aziya.
Kudu da arewa.
Kudu da arewa gabaki Da Gurmaɗa duka.
zuwa Gurmaɗa. Ina godiya.
Ƴan kallo kuma
ƴan kallo da ƴan dambe da kowa ba cire
Kuma akwai ajin shi ranar Lahadi.
Yawa, an ce za a yi maka aji a ranar a can Maraba gidan Idris Bambarewa.
Wallahi
Wani gayyata kake wa al'umma?
Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ƴan dambe kudu da arewa zuwa Gurmaɗa da ƴan kallo ba su kowa ba.
Kuma wanda muka bari ba.
Muna yi wa kowa fatan alkhairi.
Da Gurmaɗa ƴan kallo.
Su haye.
Masu gidaje masu yin abun alheri. Da wanda ba su yin abun alheri. Da kudu masu yin abun alheri da wanda ba su yin abun alheri. Da arewa masu yin alheri da wanda ba su yin alheri. Dukka muna gayyata kowa maza da mata. Mu kowa namu ne, mutum ko kashin ke ci muna son shi wallahi. Duka.
To, Masu kallon mu, kuna tare da mu.
ko ba haka ba ne? Muna tare da ku, kuma ga ɗan Aliyu Zaki na raran waƙa.
Ga ɗan Aliyu Zaki na rara.
Na raran waƙa, amanar a hikima medicine. Yi mana to, yi mana.
To masu kallon mu, kan kumanta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma.
Wai kai komai zai da
Duk inda kuke a komai saiwa nake in kana so yanzu. A masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a Gurmaɗa kenan muke tare da su, a su shagon Aurin Tunga, su Sangon, su Bagon Alkawoji da sauran yaran Gurmaɗa baki ɗaya, wanda a yanzu ne wanda suke tattare wanda za su je su yi wa Autan Ɗan Bunza ta'aziyya rasuwar da aka yi masa a wannan lokaci. A shagon Aurin Tunga, ga ka na ganka da gayyaka, wato da kai da Bago Alkawoji, wanda za ku tafi yanzu gurin Autan Ɗan Bunza. A wato wani sako za ku gaya wa Autan Ɗan Bunza da wannan rasuwa da aka yi masa?
To, Autan Ɗan Bunza muna miƙa ma ta'aziyya na gaisuwa na rashin da kai. Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Sannan Allah ya ba ku hankuri, saboda sai an yi hankuri, kowa bai wuce lokacin shi.
Gaskiya ne.
Kowa ko mu nan lokaci muke jira. To kaga sai an yi hankuri. Ubangiji Allah ya ba ku dangana, Allah kuma ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomanta. Muna ma gaisuwa, mun so mu zo inda kake, Allah bai yi ba, an ce Yawa za ka je Abuja.
za ka wuce Abuja.
To shi yasa na ce to bari mu ga musu bawo ya zo mu miƙa ta'aziyar mu gaba ɗaya na gurin ma na iyalan
Gundumi, taka lafiya. To Bago Alkawoji, me zaka ce?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Autan Ɗan Bunza muna miƙa ma ta'aziyya, Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa mutuwa hutu ne.
Amin.
Kuma Allah ya ba ku dangana.
Amin.
Allah ya fi julo, Allah sa tun nan mu.
To, adda fulatanci. To Bago Alkawoji, wato mun gode.